أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na farko na tafsirin watan Ramadana shekara ta 1436, insha Allahu ta'ala. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai, ya sa mu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wata na Ramadana. Fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, kamar yadda asar ya inganta wajen Imamu Ahmad rahmatullahi alai, haka Imamu Suyuti rahmatullahi alai ka a cikin Addurul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, yana yawaita cewa: "Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallimin Ramadana ilaina." Ya Allah, ka isar da mu zuwa ga watan Ramadana cikin aminci, kuma ya Allah, ka isar da Ramadana zuwa gare mu a cikin aminci. Bil hakika ba shaida watan Ramadana ne babban aiki ba, shine yin azumi cikin aminci. Amincin ya shafi imani. Mutum ya zama ya shaida watan da imani, ya bauta wa Allah da imani, kuma ya fatan ayyukan da Allah ya karɓe su. Idan ba na kuskure ba, a wannan masallaci wannan shine tafsiri na shekara na bakwai a nan masallaci na Masjidul Qur'an. Na gabatar da shekara 6 a ciki. Dan uwa Al-Imam Muhammadu Sani Tahir hafizahullahu ta'ala, gashi nan, ya gabatar da shekara ɗaya. Gabanin nan mun yi tafsiri na shekara akalla 7 zuwa shekara 8 a cikin jami'a gabanin ci gaba a nan. Idan muka tara 8 a can, ga kuma 7 da za a hada a nan, wannan shine shekara na 15 cikin taimakon Allah. A shekara ta gabata, shekara na 14, mun tsaya daidai ƙarshen Suratun Nisa. Idan ba na kuskure ba, yau za mu tashi akan sura ta biyar, wato Suratul Ma'ida, sura mai aya 120. Haka ne yaran ma? To Allah ya mana jagoranci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da Ƙur'ani. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, kamar yadda aka saba, akan samu majalisar masallaci a nan ko kuma council na masallaci da kuma wasu bayan Allah masu nufin alkhairi sukan ɗauki nauyin tafsirai da ake gabatarwa a kafafen watsa labarai, ko na gani ko na sauraro da dama. Wasu kuma sukan taimaka da wani ɓangare, daga baya a nemi taimako na wani ɓangare, iya gwargwadon abin da ya sawwaka. A yanzu ba ni da cikakken information akan media houses gaba ɗaya da aka saba, sai dai wasu daga cikinsu zan fara bayani da su. Mun samu wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyi shekara ta gabata, Gerawa Oil, Alhaji Ibrahim Gerawa hafizahullahu ta'ala, ya sake ɗaukan nauyin tafsiri, ko sun sake ɗaukan nauyin tafsirinmu A midiya ɗaiɗai kamar guda shida zuwa guda bakwai su kaɗai. Sun ɗauki nauyin tafsirin a Freedom Radio na Kano. A cikin taimakon Allah za a riƙa sa darasin a kullum da muke a nan. Haka bisa ga abin da ya sake aikowa cewa Freedom Radio na Jigawa su ma a the same lokaci na Kano za a hada da shi. Haka Freedom na Kaduna the same lokaci za a hada. So da haka an samu Freedom Kano da Jigawa da kuma Kaduna insha Allahu ta'ala. A sannan waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, sun sake ɗaukan nauyin NTA Kano. Shi ma za a riƙa sanyawa awa ɗaya daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. Ɗazu sai suka ce mun to sun sa 10 zuwa 11, sai kuma wasu bayan Allah su ma wasu Azman Airline, Allah ya saka musu da alkhairi, suka samu shi mai ɗaukar nauyin cewa suna buƙatan ya bar musu tafsirinmu na NTA, za su ɗauki nauyi. Shi kuma ya nuna musu ba zai iya bari gaba ɗaya ba, sai dai su su ɗauki wani ya ɗauki wani. Sai suka yi ittifaki su za su biya na shekara da ta gabata daga 10 zuwa 11 na dare a NTA insha Allah ta'ala, na Kano kenan. Shi kuma zai biya daga 11 zuwa 12 na dare. Sannan kuma ya sake ɗaukan, sun sake ɗaukan nauyi na KRTV, a afuwan ARTV na Kano kenan, wato wanda da yake CITV ko na CTV na Kano, wanda yanzu aka canja zuwa ga Abubakar Rimi, ya zama ARTV kenan ko Abubakar Rimi Television. A nan ma sun ɗauki nauyin awa 1. Sai kuma rediyon jihar Kano, nan ma an ɗauki nauyin awa 1. Sai Express Radio na Kano, nan ma an ɗauki awa 1 daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare Express ɗin. Idan times sun tabbata daga baya insha Allah ta'ala za mu faɗe su. A ko a yanzu an faɗi lokacin, amma ba ni so na tsawaita magana a kai sai an fara airing tukuna. Ba laifi a faɗa, maybe wani lokaci akan iya samun canji. Waɗannan bayi Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya jikan magabatansu, Allah ya ƙara musu rufin asiri a cikin dukiyarsu. A duka ɓangare biyu 'yan kasuwa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu nagarta a kasuwancinsu, ya sa su a cikin bayin da Allah yake musu baiwa da dacewa a cikin kasuwancin. Hadisi a cikin littafin As-Silsila Sahiha ka ya zo cikin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa attajir as-saduq al-amin ma al-anbiya'i was-siddiqina wa shuhada. Dan kasuwa da yake amintacce mai gaskiya a lahira iya tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Waje ɗaya Allah yake tada su, ma'an nabiyina wa shuhada wa salihin, wa fi riwayatin was siddiqina wa shuhada wa salihin. Allah yana tada su a matsayi ɗaya ne. Waɗannan 'yan kasuwa Allah ya tada su a wannan matsayi da fiyayyen halitta ya ce Allah yana tada su. Allah ya ba su ikon neman dukiya ta halal, ya kare kuma dukiyoyinsu daga haramun a kasuwanci. A baya ga wannan akwai ɗan uwa Aminu Alhaji Abbas Idris, shi ma ɗauki nauyi a rediyon tarayya na Kaduna FRCN daga ƙarfe 5 ne maka yadda aka saka shekara da ya gabata insha Allah ta'ala. A gabanin na fito nan ya buga mu ya ce an sake tabbatar da the same lokaci ƙarfe 5 na yamma. Sannan akwai ma'aikacin NTN shi FRCN din na Kaduna ya kira ni dab da zan fito nan again, ya ce kuma akwai ɗaya daga cikin ɗaliban masallacin nan Hayatuddin Makarfi ya same cewa akwai wani bawan Allah da shi ma yake ƙoƙarin zai sake ɗaukan awa 1 a ainihin na dare a FRCN Kaduna again. So sai ya zama ɗaya tafsirin maza ɗaya tafsirin mata kenan idan Allah ya sa hakan ya yiwu. Akwai bayan Allah da su ma na samu labari sun na ƙoƙarin ɗauka a DITV da NTA Kaduna, amma ba da cikakken labari sai lokacin da labarin ya iso zuwa gare ni. A uwa uba tafsiri da ake gabatarwa a nan Bauchi insha Allah ta'ala, Sunna TV za su riƙa sa 6 zuwa 7 na dare idan Allah ya kai mu. NTA Bauchi 6 zuwa 7 na dare, BRC Bauchi 10 zuwa 11 na hantsi ko na rana, Globe FM 9 zuwa 10 na hantsi, BATV 9 zuwa 10 shi ma na hantsi ko na safiya zan ce. Waɗannan guda biyar waɗanda ake a cikin jihar Bauchi kenan. Barista ya fara updating ɗina akan ƙoƙarin da ake yi din. Akwai bayan Allah da sun tallafa ta wani ɓangare, akwai kuma ragowar kuɗi da suke nema. Lokacin da aka tantance komai ya tabbata insha Allah ta'ala zan ba da cikakken labari, sai abun afuwa a haka yanzu insha Allah ta'ala. A waɗannan su ne abin da zan iya tunawa a yanzu. Akwai jihar Katsina ma wani bawan Allah ya bugo waya cewa sun ɗauki nauyi, amma ban da tabbacin lokaci din. In na samu ƙarin bayani za mu isar wa 'yan uwa. A tafsirin iyaye mata kamar yadda aka saba, idan aran ma amince sai mu riƙa yin sa Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai riƙa hutawa Juma'a. Aran ma yayi?
Arama ya ce wai sai abin da na ce, ba arama ai sai abin da ka ce ne ga. To Allah ya mana jagoranci. A gaba na gaba, ina taya 'yan uwa murna da samun canjin shugabanci da aka samu a ƙasa ta gaba ɗaya. Bilhaƙiƙa na fi damuwa ko da yaushe da matsalar da suka shafi Najeriya, ba wanda suka shafi jihata ta Gombe ko ta Bauchi ba, saboda ya dace mu riƙa duba matsalar mu ne gaba ɗaya ba gari ɗaya ba. Wannan shine babin yan uwantaka. Idan maybe kai ka samu canji a wurinka da kake so, wani bai samu a wurin da yake so ba, ba a samu nasara ba. Sha'awan mu shine idan muna da damuwa shine Allah ya kawo mana ɗauki, duk wanda yake ƙasar da ma wajen ƙasar Allah ya kawo mana canjin alkhairi. Bil haƙiƙa ina ce yan uwa murna kuma zaton alkhairi da muke wanda suka samu shugabanci na ƙasa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su ikon kiyaye amana, Allah ya ba su ikon yin adalci, kuma dukkan addu'o'i da ake na fatan alkhairi gare su Allah ya ba su ikon tabbatuwa akan waɗannan ayyuka na alkhairi din. Shugabanci yana da wahala matuƙa da gaske. Duk wanda Allah ya jarraba da shugabanci, bil haƙiƙa ba ƙaramar fitina Allah ya ɗora masa ba. Yana buƙatar nasiha, yana buƙatar addu'a ta alheri, yana buƙatar taimako na shawari na nagarta don a yi nasara. Ba mutum ɗaya da zai iya yin mulki shi kaɗai ya yi nasara, dole sai ya samu mataimaka. Wani ya taimaka da iliminsa, wani da ƙarfinsa, wani da shawarinsa, wani ma da addu'arsa zai iya taimakawa. Talaka ne a cikin ƙauye yake, amma rubba ash'as akbara law aqsama ala Allahi al-abarra. Daga ƙauyen sai ya addu'a, dalilin albarkar addu'arsa sai Allah ya tausaya mana a Najeriya, abin da ya dame mu sai Allah ya magance mana. To kowane mutum akwai gudumawa da zai iya bayarwa don kawo canji na alkhairi. Mafi kankantan gudumawa da talaka ke iya bayarwa shine yayi addu'a ta alkhairi. In mutum yayi addu'a ta alkhairi Allah ya karɓa, to ya ba da gudumawa wanda yake mai girma. Haka a jihohi da dama an samu shugaban canji na shugabanci. Muna addu'a ta alkhairi ga waɗanda aka ɗora musu amana na wannan shugabanci, Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya ba su ikon riƙe amana, Allah ya ba su ikon kwatanta abin da ya dace. Muna roƙon Allah ya sanya tsoronsa a cikin zukatansu, ya kuma sanya tausayin talakawa a zukatansu. Don annabi ya bayyana mana babu bala'i da ya wuce a samu shugaba bai tsoron Allah bai tausayin talaka. Shi yasa addu'a ingantacciya manzon Allah yakan ce Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Ya Allah, kada ka dora mana wanda baya tsoron ka baya tausayin mu. Duk lokacin da aka samu shugaban da bai tsoron Allah bai tausayin talaka, to al'umma ta shiga uku. Muna roƙon Allah ya sa waɗanda aka ɗora wannan amana a dukkan jihohin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya su zama jama'a da suke tsoron Allah kuma suke da tausayin talakawa. Idan akwai wanda suke koma bayan haka, muna roƙon Allah ya gyara mana su. Idan akwai waɗanda suke ba su tsoron Allah, muna roƙon Allah ya sanya tsoronsa a cikin zukatansu. Idan akwai waɗanda ba su da tausayi da jinƙan talakawa, muna roƙon Allah ya sanya tausayi da jinƙai a cikin zukatansu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Waɗanda suka sauka akan mulki a wurare da dama, ayyuka da suka yi na daidai Allah ya ba su lada akai. Abin da suka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu. Idan akwai haƙƙin al'umma da yake hannunsu da ya shafi dukiya, muna roƙon Allah ya ba su ikon dawo da wannan zuwa ga al'umma gabaninsu game da Allah ranar kiyama. Kada su zama daga cikin mufulisai. Wajibi ne ga duk wanda ya sauka a mulki ya duba me a hannunsa wanda ba nasa ba na al'umma ne. In ma ya ɗauka a kuskure ko shaidan ya yaudare shi, sai ya maida wannan ya kuɓuta da shi tun a duniya. Wanda ya sa manzo Allah ya ce man kanat indahu mazlima li akhihi, duk wanda ya kasance a wurinsa akwai abin da ya zalunta na dan uwansa min irdin aw mal, na mutunci ko dukiya, yayi ƙoƙarin neman tsira daga gare shi gabannin aje ranar da la dinar wala dirham, babu dinare babu dirhami. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wanda ke da abin da ya ɗauka na al'umma ikon dawo da shi. Abin da suka yi na daidai Allah ya ba su lada, abin da suka kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu. Abin da yake na amana a hannunsu Allah ya ba su ikon dawo da amana. Waɗanda suke shugabanci aka ɗora musu Allah ya ba su ikon jin tsoronsa, Allah ya ba su ikon tausaya wa talakawa gaba ɗaya, Allah ya ba su ikon riƙon amana, ya ba su ikon tsaye da adalci a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji na alkhairi a cikin ƙasar mu. Abin da ya dame mu Allah ya magance mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, abin da za mu iya Allah ya sauwaƙe mana. Ababen da kuma suka damu mutane a ɗaiɗaikunsu, kowa Allah san damuwarsa, muna masu ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya taimaka mana ya ba mu ikon fita daga cikin abin da ya dame mu a ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya.
A gaba na ƙarshe, na san 'yan uwa da dama sun yi ta nuna damuwa, shin zan samu zuwa tafsiri ko ba zan samu zuwa tafsiri ba? Bayan tafsiri da ya gabata na shekara ta gabata 1435 zuwa ta bana da 36, Allah ya kaddara Jami'ar Musulunci ta Madina, Aljami'atul Islamiyya, sun ayyana ni a matsayin assistant professor, ina karantarwa a jami'a din. So akalla na yi kusan takariban wata 6 a can, amma appointment da suka bani gaskiya ya haura shekara guda a hannuna. Har Ramadan da muka yi na bara akwai appointment din, amma gaskiya ban tabbatar da zan je ko ba zan je ba. Waɗanda suke da kusanci da ni kamar Barista Ɗanlami a nan ya riga ya ga appointment din tun ma ana Ramadan din bara ko ma tun kafin a fara azumi. Amma abin da baka tabbatar da za ka yi ko ba za ka yi ba, kana istikhara, kana neman taimakon Allah, ba bukatan ka yi gaggawan magana a kansa sai lokacin da ka samu amincin cewa za ka yi. To bil hakika asali gaskiya jami'ar asali ta nemi Isa zo ya karantar a wurin. Suna na aka yi recommending zuwa gare suka yi ittisali da ni cewa an yi recommending su ɗauke ni malami na karantar a jami'a din. Kuma suka bi ni har inda nake, suka same ni a matsayin wakilai cewa an ce su ɗauke ni. Na tambaya waye recommending suna, aka ce ba bukatan a gaya mini. Kawai dai wani bawan Allah ne ya recommending cewa ya dace a ɗauki in karantar a wurin, kuma irinmu mutum bakwai ko takwas aka ba da recommendation a duniya gaba ɗaya a ɗauka. To ban san wane ne ba har a yanzu. So abin da ya ja hankali na, nace to na gode da wannan karamci, amma ina neman a ban lokaci na yi tunani a kai. To abin da wanda ya jagorance su ya faɗa, sai ce mun please, ya ce ba za ka zo ka taimaka wa musulunci a garin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Shin za ka samu wannan dama kake aiki da ita? Sai ce fa manzon Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Madina ta fi alkhairi ga kowa, da kun sani da ta fi komai alkhairi. Sai ce mun ko za ka manta da wannan hadisi? Na ce ba zan manta ba, amma akwai mas'uliya na al'umma akan mutane. Ba ni so na fifita jin daɗi na akan al'umma. Ina da sha'awar na sadaukar da yi wa al'umma hidima akan buƙata da kuma ci gaban kaina ni kaɗai. To bil hakika gaskiya bayan na yi istikhara da shawartan waɗanda suke da haƙƙi na shawarce su daga iyaye da iyalai, sai na amince, na ce musu to insha Allah ta'ala zan zo ne. Bayan na je na ce amma ba zan daɗe ba, saboda gaskiyar magana Allah ya sani ina da sha'awar na sadaukar da duk ni'imar da Allah ya yi mini don taimakon musulunci da musulmai da al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Ba na sha'awar rayuwa a wata ƙasa in ba Najeriya ba. Ba na sha'awar na ba da gudumawa wa wata al'umma da ta wuce mutanen Najeriya. Ƙasata ta mini gata, al'ummar ƙasa na sun mun gata. Bil haƙiƙa babu inda nake sha'awar na sadaukar da duk wata ni'imar da Allah ya mini kamar Najeriya. Amma kuma babu kokonto, babu musulmi na ƙwarai da bai sha'awar garin Madina, babu shi a zuciyarsa. To sai na duba yiwuwan yaya za a yi amfana da can ɗin, a amfana da nan ɗin. To bayan na amince gaskiya na je na ce zan zo in yi koda wani ɗan takaitaccen lokaci, daga baya a ga yadda za a dawo gida an yi. Na je din, ina ga agreement da muka yi lokacin farko, dab da zan taho ɗin nan sai aka sake turo mun takarda daga jami'a cewa duk da na ce ga time da nake so na yi aikin, jami'a ta ki amincewa, ta ƙara zangon lokacin. Kuma ba a nemi shawari na ba, aka ban takardan an ƙara mun lokaci, ba zan dawo lokacin da nake so ba. To muna roƙon Allah ya sa hakan ya zama alkhairi ƙara lokacin. Amma an ban takarda gaskiya, amma ko consulting ɗina ba a yi ba. Idan suka ji daɗin yanayin aiki da kai da mu'amala, to ba a neman izinin ka, ko da akwai period da kake son zama, sai a ce an ƙara maka. To bi hakika wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Jami'a ce da Sheikh bin Baz rahimahullah shi ya fara zama vice chancellor. Irin su Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah duk auren sun karantar. So idan ka zauna ka ce kana neman 'yan Afirka mutum nawa ne aka taba ɗaukan su a jami'ar su karantar, ba wai ɗalibi ya je na assistant a aji ba, a'a, a ɗauki mutum ɗan Najeriya ce an ɗauke ka malami a jami'ar musulunci a Madina, bil hakika abu ne da yake da wahala ka samu wanda aka yi wannan gata. A ce jami'a ta ɗauke ka a matsayin malami, ba ka je karatu a baka tutorials kana yi ko wani abun da ya kama da wannan ba. A wannan bil hakika muna faɗa ne ba a babin alfahari ba, a babin gode wa Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihati. Ni'ima ce amma jarrabawa ne, Allah ya sa mu ci jarrabawan da ke ciki. So yan uwa a kwantar da hankali, ba na bar Najeriya gaba ɗaya ba ne, mun je mu ba da wata gudumawa ne a wani wurin. Idan Allah sa kwanakin da ya ɗeba mana suna da yawa nan gaba, to insha Allah za a dawo a kasance tare da juna. Ina fatan wannan bayani ya wadatar, kuma ina neman addu'o'inku na alkhairi. Allah ya taimake mu, mu da ku gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Waɗanda suka mana zaton alkhairi suka neme mu da zuwa waɗannan wurare, Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon fitar da su a cikin halin kunya. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace kada su ji kunya akan dalilin kaddamar da mu da suka yi. Allah ya samu wanye lafiya. Da ikon Allah za mu tashi akan sura ta biyar yau, Suratul Ma'ida. A waɗannan shekaru 14 da suka wuce mun yi tafsirin Fatiha da Suratul Baqara da Suratu Ali Imrana da Suratul Nisa. A yau da ikon Allah a shekara na 15 za mu tashi akan Suratul Ma'ida, kuma ita ce sura ta biyar a cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama gaba ɗaya. Wannan sura na da adadin ayoyi guda 120 a cikinta. A cikin magana mafi inganci na malaman Ƙur'ani, wannan sura asalinta indigene ne ta garin Madina, wato a garin Madina aka saukar da ita. To abin fa da daɗi. Kuma sai tana daga Madina Allah ya kaddara an zo, kuma sai zama ita ma indigene ɗin can ne. Arama ai da daɗi ko? Kan ga yadda arama yake da idonsa, ai kusa abin yayi daɗi. To wannan sura a cikin magana mafi inganci, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa sura ce madaniya, wato yar Madina. Wannan yasa kuma wasu malamai suke da fahimta na cikin surorin ƙarshe-ƙarshe da aka saukar a Qur'ani, kamar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya ce na daga cikin surorin ƙarshe-ƙarshe da aka saukar wanda a fahimtarsa babu wani saƙon da ke ciki wanda yake mansukh, wato babu wani hukuncin da aka soke a cikinta, saboda surorin ƙarshe-ƙarshe yawanci ba a cika soke abu a cikinsu ba. Surorin farko-farko waɗanda ba magana suke akan tauhidi ba ake samun annasikh wal mansukh, wato wani hukunci ya zo sai ya canja wani hukunci da ya gabata. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, ko yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, ko wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu inna ma anta muftarin bal aktharuhum. Su waɗannan irin ayoyi Allah yake bayyana mana yana iya tabbatar da wani hukunci ya goge wani. Da wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa Suratul Ma'ida a cikin magana mafi inganci babu wani abun da yake mansukh a cikinta. Na'am, sai ce amma ayar ƙarshe bisa ga fahimtar Imamu Muqatil rahimahullah an saukar da ita ne a garin a Makka. Ita ce aya da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan a fahimtar malaman tafsiri da yawa, ba dukkanin su ba, aktharuhum sun tafi akan cewa jumhur na cewa ita ce akhiru ayatin unzilat fil Qur'an, ita ce ƙarshen ayar da aka saukar a cikin Qur'ani. Wasu kuma su ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Amma Ibnu Uthaymin rahimahullah tafi akan ita ce ayar ƙarshe, ce an saukar da ita na'am a Makka a filin Arfa, kuma Arfa na ƙarshe da fiyayyen halitta ya a rayuwarsa aka saukar mar da wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aka saukar da ita. So za mu ce ita Makkiya ne? La, ita ma madaniya ne. Ai asali Makkiya shine ma unzilat qabla al-hijra, madaniya kuma ma unzilat ba'da al-hijra. Idan aka saukar da aya bayan an yi hijira, ko da a Makka ta sauka ta zama indigene din Madina. Idan ko gabanin hijira ne, ko da ko Madina aka je wata hidima ko ziyara sai aka saukar da aya, to ita indigene din Makka ce. Ana itibari da qabla al-hijra ne da kuma ba'da al-hijra. So da ko da ta sauka a Arafa, Arafa kuma aqrabu ila Makka min al-Madina, wa ma'a dhalik ta zama aya ce madaniya don ba'da al-hijra aka saukar da ita. Kula ga wannan ahkam da ke cikin Suratul Ma'ida, hukunce hukunce ne da suke tabbatattu da ba a soke su ba. Don haka sai mu ba su muhimmanci mu saurara. Allah ya mana jagoranci. Za mu tashi akan aya ta farko. Gabanin nan, kada a manta tafsirin mata za a fara Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis insha Allah. Karfe nawa zuwa nawa sila? Karfe 11 zuwa ƙarfe 12, kada a manta, a nan Masjidul Qur'an, ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Allah ya mana jagoranci. Bismillah arama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahim mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Wannan sunaye ne guda biyu da aka yi ishtikakin su daga cikin siffa ta Allah ta Ar-Rahmatu. Aka cire Ar-Rahman ala wadani al-fa'alan, Ar-Rahim ala wadani al-fa'il. Don haka waɗannan sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Ar-Rahman yana bayyana Allah subhanahu wata'ala yana rahama zuwa ga bayinsa. Ar-Rahim yana bayyana Allah subhanahu wata'ala yana sadar da rahama zuwa ga bayinsa. A cikin Bismillahir Rahmanir Rahim akwai sunayen Allah guda uku. Akwai Allahu, akwai Ar-Rahmanu, akwai Ar-Rahim. Saboda ganin darajar bismillah, malamai suka ce a magana mafi inganci bismillah aya ce a cikin Ƙur'ani. Hatta a kowane sura suna tafiya akan aya ce a cikin Ƙur'ani, sai dai ba ma ƙirga ta a cikin kowace sura except a cikin suratul Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma asali bismillah aya ce a cikin Ƙur'ani, wannan shine magana mafi inganci. Da wannan yasa Malam Usaimin rahimahullah ya sa wa 'ya'yansa Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, saboda suna Allah da suka zo na Bismillahir Rahmanir Rahim, sai Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim. Ya ce saboda me? Ce saboda tunda Allah ya ware su, ya haɗa su a wuri ɗaya, aka kuma lazimta mana karanta su a farkon kowace sura banda suratul Tauba, bara'atun min Allah wa rasulihi. Yace wanda ke bayyana waɗannan sunaye suna da daraja na musamman a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Haka bismillah a cikin magana mafi inganci aya ce ta Qur'ani. Shi yasa ko da a karatun sallah za ka karanta Fatiha, ana so ka fara da bismillah. Bayan kayi du'aul istiftahi, kayi isti'aza, sai me? Sai basmala tukuna, sai suratul Fatiha. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, awfu bil uqud, ku cika ƙullaƙullanku, bi ma'ana alƙawuranku. Uhillat lakum, an halatta muku, bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai banda abin da ake karantawa a gare ku. Kuma ghaira muhillis saidi wa antum hurum, banda kuna cikin harami ku yi farautan dabbobi, wa antum hurum, alhali kuma kuna cikin ihrami na masu aikin haji ko umra. Inna Allaha, lalle Allah, ya hukumu, yana hukunta, ma yuridu, abin da yake so. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kai imani. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an yana cewa idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce a riƙa sam'aka, ka yi gaggawan miƙa jinka, ka yi gaggawan miƙa wa Allah subhanahu wata'ala sauraronka. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ka yi gaggawan miƙa sauraro zuwa ga abin da za a umarce ka. Yace imma an tu'mar an shay fataf'al wa imma an tunha an shay fatanha aw fatatruk. Yace ɗayan biyu ne, ko a ce an umurce ka da kaza ka aikata, ko a ce ka bar kaza sai ka bari. Don haka Allah subhanahu wata'ala bai kiran mutane masu imani da wannan suna sai dai da niyan ya umurce su da aikata wani aiki ko ya hana su aikata wani abu. Kuma kalmar ya tsari ne na girmamawa da kuma jan hankalin ɗan adam. Idan na ce ikra ya Ustaz, na da bambanci da ce ikra Ustaz ko in ce ikra. In na ce ikra ya wadatar, sai ka ce wa fa'iluhu damir mustatirun taqdiruhu ant, ikra anta kenan. Amma in na ce ikra ya Ustaz ya fi daraja saboda kalmar ya da na ƙara annida, kiran da kai ya wane yana nuna cewa ka ba wa mutum muhimmanci, kuma saƙon da kake ba shi iya da muhimmanci ya saurara. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Babu wani title da zaka ba wa mai imani musulmi mumini da yake da daraja da ya wuce ya ayyuhal ladina amanu. Kalmar Allah ya kira mu da ya ayyuhal ladina amanu ya fi a ce mana ya ku ustazai, ya ku arammomi, ya ku limamai, ya ku masu tafsiri, ya ku your excellencies, Ya ku yiwa duk wani abu, ko honorable ko menene, ko ya ku alhazai, ko ya ku sarakuna, wallahi al'azim ya ayyuhal ladina amanu duka ya fi su. Limadha? Waɗancan sunayen dukkaninsu mai yiwa wata ni'ima Allah ya bayar a duniya. Ni'imar da Allah ya bayar a duniya, kowace ni'ima na iya kai mutum zuwa ga tsira, na iya kai shi zuwa ga halaka. Wani zai tsira da ilimi, wani ilimin zai halakar da shi. Wani zai tsira saboda dukiya, wani zai halakar da shi. Wani dan mulki zai tsira, wani dan mulki zai halaka. Wani dan limanci zai tsira, wani dan limanci zai halaka. Wani dan arammanci zai tsira, wani dan arammancin zai halaka. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Amma kiranka da ya ayyuhal ladina amanu ishara na cewa ka tsira ne. Amma wannan kuma yake bayyana mai imani ba wai daga ka zama mumini aiki ya kare maka ba, kana muminin daraja ne, ana bukatan ka ƙara samun daraja a cikin masu imani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku masu imani to ku yi imani. Na'am, ya kira mu da sunan imani kuma sai ya ce mu ƙara yin imanin, saboda al-imani yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Biyayya zuwa ga Allah a cikin aqidar Ahlus sunna na ƙara imani. Na'am, yana kuma me imani na raguwa da kuma me da sabon Allah. In kana son imanin ka ya karu, sai ka ƙara biyayya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In ka ƙara biyayya, wannan zai ƙara maka imani. Idan ko mutum ya auka sabon Allah, to imanin sa yana ja da baya. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, ga duk wani mai imani wannan daraja da suna da title da Allah ya kira mu yafi dukkan wani abun da dan adam ke iya kiranka da shi na yabo a duniya, da kalmomin da muke aiki da su. Don dukkaninsu ishara zuwa ga ni'ima ne, ba kuma ni'ima tana nufin cewa ka tsira ba ne. Akwai ni'ima na zama sanadiyar halakar wani a rayuwarsa. Mafhum? Tayyib. Idan ka duba cikin Sahihul Jami, littafin Imam Suyuti rahimahullah da Sheikhun al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ya ta haƙiƙi, fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wasallam iya bayyana mana cewa na'am, Allah yana ba da imani ga wanda yake so ne. Afwan, Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma Allah bai ba da imani sai ga wanda yake so. Ita duniya da wanda Allah yake ƙaunarsa da wanda Allah ba ƙauna, duk Allah yana ba su. Allah zai ba da kuɗi da mulki ga mutumin kirki da mutumin banza, amma annabi ya ce Allah bai ba da imani sai ga wanda Allah yake ƙaunarsa. Ashe kiranmu da sunan imani ke tabbatar da cewa babu wani abun da ke ishara ga cewa Allah yana ƙaunar mu kaman wannan. Kuma rabautuwan lahira shine muhimmin rabautuwa, ba rabautuwan duniya ba. Dukkan rabo a duniya idan bai zama sila na zuwa a rabautu a lahira ba, ya zama halaka. Mafhum? Tayyib. Allah ya sa mu wanye lafiya. Aufu bil uqud. Kalmar aufu daga kalmar alwafa ne, cikawa. In ka ce aufu, wannan fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum ayyuhal mu'minun. Da aka ce ayyuhal ladina amanu, to masu imani dan aufu ku cika, su ne fa'ilai. Bil uqud, kalmar al uqud, asalin al uqud daga al aqd ne, shine mufradi. Jam'in sai a ce al qu'ud. Al qu'ud ala wadani al fu'ul, qu'udun ay fu'ulun. Mafhum? Al aqdu ala wadani al fa'alu. So idan ka ɗauki uqud, jam'i ne na taksir, na ainihin kaman aqdu, kulla abu, kaman ka kama igiya da igiya ka kulla. Kishi yasa kuma shine me hallala abu, warware shi. Idan ka daura bakin igiya da igiya zama al'aqdu, idan ka kunce ya zama kayi kishiyar kullawa. To akwai addinin musulunci, addini ne da ya zo da tsari. Dukkan wani abun da kake buƙata, babu abun da addini bai karantar da kai mataki-mataki yadda ake yin sa ba, kuma an kawo ka'idodin la darara wala dirara. Wannan yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yana cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a, wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Don haka addinin musulunci ya zo ne don ya sa mu dace, kada in cuce ka, kada ka cuce ni. Idan da duk duniya kowa zai bi musulunci, da an zauna lafiya, babu wanda zai buƙaci haƙƙin ɗan uwansa, saboda kowa zai tsaya inda aka tsaya da shi ne. Addini ya haramta min in zalunce ka, kuma ya haramta maka ka zalunce ni. Ya haramta mini na cutar da kai ta kowane ɓangare, ya haramta ka cutar da ni. Ya wajabta min in taimake ka, kuma ya wajabta maka ka taimake ni gwargwadon damar da Allah ya baka. Don haka kalmar uqud, kulle kulle da ake nufi, Abdullahi ibn Abbas ya ce ai al-ahad shine alƙawura da kuke yi. Kulli na farko shine ni da kai tun muna cikin iyayenmu mun yi alƙawarin za mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, shine kullin farko, inji Abdullahi ibn Abbas. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama Min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Wannan shine kullin farko, alkawarin da muka kulla da Allah cewa in mun zo duniya za mu bauta mar shi kadai. Na biyu, Abdullahi ibn Abbas ya ce akwai kulla kasuwanci. Ina da mashin zan sayar, zaka saya, ko ina da buhun gero zan sayar, zaka saya, ko ina da keke zan sayar, zaka saya, ko kana da fili zaka sayar, wane zai saya. Wato kulli na kasuwanci na albai. To idan kun yi alkawari, ku cika shi. Na uku ya ce ya shiga cikin al'aqadu shine kulla aure. Kulla aure shi ma contract ne. Idan an sanya sharadi, to wajibi ku cika. Akwai haƙƙin wali, akwai haƙƙin wakili, akwai haƙƙin miji, akwai haƙƙin mata. Ya shiga cikin aufu bil uqud. Akwai arrahanu, jingina. Na baka jinginan mashin ɗina, ko ka bani jinginan abun hawanka, ni in baka kuɗi. Yace wanda ya shiga cikin aufu bil uqud. Abin da ake so in mun yi, mu tabbatar da cewa mun cika shi. Akwai alwaqafu, shine endowment. Wane ya yi ba da wakafi na gida kaza kawai ajiye marayu ko kuma waɗanda suke ɗaliban ƙur'ani. Idan an yi agreement na wannan, ga abin da ya rubuta, to aufu bil uqud shine alwaqafu. Waɗannan tafsirai duka Abdullahi ibn Abbas da ɗalibansa radiyallahu anhum sun kawo su, ya shiga cikin aufu bil uqud. Kulli na farko da muka yi tsakaninmu da Allah, kada mu warware, na kalmar shahada. Kulli na biyu na kasuwanci da muke yau da kullum, ba mu da ikon warwarewa matuƙar mun rabu a wurin, sai dai in wani abu ya shiga tsakani. Albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, hadisin Bukhari da Muslim. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah ya ce masu kasuwanci biyu, mai saya da mai sayarwa, waɗannan mutane guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu a wurin kasuwancin ba. Idan suka yi gaskiya suka bayyana nagartan komai da illarsa, Allah zai ɗura musu albarka a kasuwancin. Idan suka yi ƙarya suka ci amana, to Allah zai kwashe albarkar da ke cikin kasuwancin. Mafhum? Tayyib. Haka ya shiga cikin abaka appointment, aiki, ya shiga aufu bil uqud, shine abin da malamai suke kira da al-ijara. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi yake ce ya shiga ciki. Idan aka yi agreement da kai ga tsarin aiki, an ɗauke ka ma'aikaci a ma'aikata kaza ko a makaranta kaza, wajibi ka kiyaye wannan alkawari, ka je akan lokaci, ka tashi akan lokaci. Sai kana da uzuri da yake makabuli ko da a wurin Allah shi zai hana ka. Ya shiga cikin aufu bil uqud. Waɗannan kulle-kulle wajibi ne mu cika su, don addinin Musulunci addini ne wanda yake mai tsari. Allah subhanahu wataala ya wajabta mana cika dukkan nau'in kulli da muka yi na alkawari a rayuwarmu, dole ne mu cika shi. Kuma akwai arkanul aqdi, rukunan kullawa. Idan ka duba littafin Ustaz Dr. Khalid bin Abdul Aziz Al-Qushairi, sunansa Qawaidul Aqdi, wato rules and regulations na kulla contract, na kasuwanci ne ko na appointment ne ko na wani contract ne akan wani aiki ko na aure ne ko na menene, akwai ka'idodin da sai an bi a cikinsu. Littafi ne Qayyim jiddan bi haddil ghaya. Ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Uthaymin rahimahullah ya rubuta shi, da yake da takhassusi akan fiqh. Duk gaba ɗayansa akan contract ne, wanne halatta, wanne ne bai halatta ba. Ɗaya bayan ɗaya sanda ya ta kawo contracts ɗin. Akwai rukunan kullawa, labudda ya zama akwai almutaaqidan, wanda za su kulla guda biyu, da mai bayarwa da mai karɓa, ko da mai sayarwa da kuma mai saya, dole a same su. Mafhum? Tayyib. Yana daga cikin muhimman ababe, kuma dole ya zama kasuwanci ne da shari'a ta amince da shi. Idan mutane suka kulla contract da Allah bai amince da shi ba, addini ya haramta, to a nan contract ne batil, lalatacce, kulli ne da yake lalatacce. Dole ya zama abin da shari'a ta amince. Duk da wannan, Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad rahimahumullah suna da fahimtar cewa dukkan contract, wato kulla agreement tsakaninka da kowa, asluhu halal, asluhu mubahun, halal ne, bai zama haramun dole sai in dai shari'a ta haramta. Me yake zama haramun? Kamar a samu Garbati da ɗan Jummai su yi aure. Ya halatta? Bai halatta ba, saboda asalinsa haramun ne. So dukkan contract da Allah ya yi hani a kansa bai halatta. Ibn Uthaymin rahimahullah ya ishara ga wannan dogaro da hadisin Barira, hadisin da na Aisha radiyallahu anha, riwayar Bukhari rahimahullah, da yake cewa kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun wa in kana mi shartin. Dukkan wani condition Da bai cikin littafin Allah subhanahu wata'ala lalatacce ne ko da ya kai sharuɗa guda 100. So da haka ana magana akan contract ne, al'aqd, kulla agreement na wani abu na aiki ko na kasuwanci ko na aure ko na wani mu'amala wanda shari'a ta amince da shi ko shari'a ta yi shiru a kansa. Akwai contract da shari'a ba ta yi magana mai tsawo a kai ba, to asaluhu malamai sun ɗauke shi babin mu'amala ne, ba babin ibada ba. In shari'a ta yi shiru a kansa, Imamu Shafi rahimahullah ke ce asaluhu ya zama halal, amma in ta hana to baya halatta. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan ka'ida kenan a wajen contract a kasuwanci. Kuma dole a kiyaye bai'ul gharar, wato kasuwanci da yake akwai yaudara a cikinsa, wanda a yanzu yayi yawa a duniya. Mutum ya je ta sayan ababen da bai sani ba, wani kasuwancin ma iya kama da caca. Idan mun samu ayoyi da ke da munasaba da wannan, insha Allah ta'ala za mu yi magana a kansu. Arama, ba laifi ka kawo mana ko da yan uwan ayoyin da suke magana akan cika agreement din, ko cikin Suratul Mu'minuna, akwai cikin Suratul Isra.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Dan gari a Qur'ani mun sake karo da shi kenan. Bismillah arama. Suratul Mu'minun, walladina hum li amanatihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Jazakumullahu khaira. Wa idza kiltum wa awful kayla wal mizana.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi da aran ya kawo mana duka suna bayani ne akan wajibcin cika agreement. Idan mun kulla wani abu da mutane na kasuwanci ne ko na wata mu'amala ne ko abin da ya shafi na zamantakewa ne ko menene, matuƙar akwai wani yarjejeniya da aka yi, to mu tabbatar mun cika shi. Shi yasa idan muka duba cikin Suratul Mutaffifina, Allah subhanahu wataala ya bayyana azaba ga jama'ar da ba sa cika wannan kullum da ya ce wailul lil mutaffifina alladhina
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Wa idza kalu.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya kira bonin azaba lil mutaffifin, ga waɗanda suke da wani irin nau'i na tauye mudu. Alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Idan shi zai auni kaya a wurinka, sai ɗauko babban kwanan awu, sai ya sa yatsa ɗaya cikin kwanan, sai ya cika yana karewa. Idan zai aunar maka kuma, sai ya sa hannunsa gaba ɗaya cikin kwanan, sai ya ɗan ɗebo yana zubarwa, sai ya auna maka. Wato idan shi zai auna zai cika, idan zai aunar wani kuma zai tauye mudu. Ashe wannan ke bayyana mana su ne jama'ar da ba sa cika contract, wato da aka ce aufu bil uqud, wannan kulli ba sa tsaye da shi yadda shari'a ta ce a tsaye da shi. Mafhum? Tayyib. Da wannan malamai ke cewa ga wanda yake warware irin waɗannan contract din, bai cika agreement da aka yi ko yarjejeniya, to akwai azaba gare shi, don Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Ba sa zaton za a tada su ne ga wani wuni wanda yake mai girma. Haka wajibi ne ga dukkan abin da za mu yi, yan uwana musulmai, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah a ciki, a harkan kasuwanci, a harkan jingina, a hanyar wakafi, a hanyar auratayya, a hanyar mu'amala, dukkan abin da za mu yi. Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ku tabbatar maratib da shari'a ta kayyade muku kun kiyaye, kun cika. Idan kun yi wannan, insha Allah ta'ala za ku yi nasara. Allah shi samu wanye lafiya. Mafhum? Tayyib. Yace uhillat lakum bahimatul an'am. Uhillat, an halattar, lakum gare ku, bahimatul an'am, nau'ukan bahima, dabbobi, al'an'am wato na ni'ima, su ne irin dabbobi da suke masu kafa huɗu da ke rayuwa a cikinmu.
Kalmar uhillat fi'ili ne madi alladhi lam yusam fa'iluhu, ba kira fa'ilin ba, amma an san alfa'il. Wane ne fa'ilin? Shine Allah subhanahu wata'ala. Allah shine wanda ya halattar, don ba mai halattarwa sai Allah subhanahu wata'ala. Bi ma'ana ahallallahu lakum bahimatal an'ami. Amma saboda fasahar Qur'ani sai aka kawo shi a matsayin passive voice, wato uhillat lakum, ba a kira waye ya halattar ba. Inda an ce ahallallahu lakum ya zama active voice, amma sai Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am. Saboda me? Saboda fasahar Qur'ani, an halattar muku. Kalmar bahima asalin daga kalma ne na baham. In an ce abu baham shine abun da bai magana. Wato in an ce abu mubuham, mubuham ala wazani muf'al, bi ma'ana wani abun da yake da wani sako tare da shi amma ba zai iya bayyana ka fahimta ba. Daga ciki misali saniya. Yanzu saniya tana iya gaya maka cewa ciwon kai ya dame ta? Shi za ka ce mata bahima, bi ma'ana mubuhama ne. Tana da wani abu a cikin kirjinta, ba za ta iya bayyana abin da ya dame ta ba. Shi yasa malaman hadisi ke da hadisi mubuhami. In an ce hadisi mubuham shine wa? Wa mubhamun, kaji wani, kaji injiniya Sila ya tafi al-manzumatul baiquniya, wai wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Na'am, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. In aka kira rawin da ba a san wane ne ba, ya zama mubhami. Kawai wanda daga cikin atba'u tabi ya ce haddathani fulanun, ba a san waye fulan ba, ya zama mubham. Shine ya kira fulan, wane ya ce mini, waye wane? In nace somebody told me, waye somebody? Ya zama mubham, sai ka kira sunansa. To shi yasa aka ce bahima daga mubham ne, wato dabba tana da sako amma ba ta iya faɗa me ke tare da ita. Tana da sako amma ba ta iya faɗa. Ba ta iya cewa tana jin ciwon kai, ba ta iya cewa tana jin yunwa, ba ta iya cewa kafarta ta ji ciwo, kawai sai dai kai ka kula. Sai ta yi ta ramiya a rasa me ke damunta. Shi yasa Bature ke ce wai veterinary doctor the best doctor on the earth. Wai mafi ingancin likita a bayan ƙasa shine likitan dabbobi, saboda shi mara lafiyarsa baya magana. Yanzu aran mai je gaban likita zai zana ce a akar maka lafiya lafiya, hada ku ne zazzaɓin? Ya ce wallahi hada mu. Arama mai ke damun ka? Ya ce jiya ne kai na yake dan ciwo da kaza. Sai yayi bayani, a ce kana harawa? A bana yi. Kana iya cin abinci? Aran mai ce abinci yana shiga ba matsala. Duk wani ana iya neman bayani a fahimta. Mafu tayyib. Amma ita da ba na wannan da ita, idan ka je kana mata magana sai a ɗauka kai mahaukaci ne. Yanzu mutum ya je ya samu akuya ya ce akuya da an kwana lafiya, kin ci abinci? Za ta kula shi? Ba za ta kula ba. To shi aka ce bahima, wato wasu waɗanda suke mubuhamai, saƙon da suke tare da shi ba sa iya faɗa wani ya ji. Shi za aka ce masu bahimatul an'am. Kuma da aka ce al'an'am ya zo bahimatul an'am mudafun wa mudafun ilaihi ne. An yi idafan ismul jinsi ne gaba ɗaya zuwa ga me? Zuwa ga mufradi, bahimatul an'am. Mafhum? So da waɗannan dabbobi da ake ce bahimatul an'am da Allah ya halattar mana, malamai suka ce suna nan category guda uku ne. Na farko akwai saniya. In aka ce saniya, namiji da mace. Na biyu akwai raƙumai, namiji da mace raƙuman. Na uku akwai awaki. So a wajen Balarabe a ka'ida shine awaki da tumaki duka tafiya su ɗaya ne, saboda kawai wannan wani irin species ne yake sabawa. Wani wuri ka ga dabbobin yanayin su daban. Yanzu ka je ka ga ragon wata ƙasa, in ka gaishe baka mamaki, za ka gaishe dan tumbulun bulun haka za ka gaishe, kuma rago ne. Duk ƙasar da ka je tumakinsu da awakinsu daban-daban ne. Wasu za a gansu yan gajeru kuraye, wasu za ka gansu dogaye, haka za ka gansu, kowanne da irin tsarin nasu. To wannan halitta ne da ake, amma dukkaninsu ka'ida jinsi ɗaya ne. So da aka shi malamai kan ce guda uku ne: tumaki da awaki duk sun tafi jinsi ɗaya, raƙuma maza da mata, shanu maza da mata. Allah ya ce mun halatta muku waɗannan, ku riƙa cin su. Ƙa'ida daman wake da haƙƙin halattarwa? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake da fawa ya ce kaza halal ne, kaza haramun ne. Wannan ya sa malamai suka ce iya daga cikin mafi girman laifi ɗan adam ya riƙa halattar da abu da harantarwa bisa ga abin da ransa yake so. Don Ƙur'ani ya mana kashedi akan wannan da Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Allah ya ce kada ku riƙa faɗa saboda abin da harshen ku yake yi na cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Waɗannan ɗabi'u ne na mutane a yanzu a cikin society.
Haka kawai mutum ya zauna aka ja masa hadisin ya ji bai sai ce wallahi wannan hadisin la'ifi ne. Wai hadisin la'ifi ne, mai dalili? Saboda bai ji daɗin saƙon hadisi ɗin ba, sai ce maka la'ifi ne, bai inganta ba. To kada mu riƙa garajen jingina magana ga manzon Allah ko korewa akan son rai. Wani haka abu mai zai sai ce to ai kaza a sallah ma haramun ne. Abun da ya tabbata suna sai ce maka haramun ne. Muna da wannan ɗabi'a na halattarwa da haramtarwa, duka haramun ne. Ko ka jingina abu zuwa ga Allah baka sani ba. Masalan ɗabi'ar Bahaushe ne sai ya ce wai Allah ya ce tashin taimake ka. Haka Allah ya faɗa? Ina Allah ya ce tashin taimake ka? Muna da karin magana amma Hausawa an saba sai mutum ya ce maka wai Allah ya ce. Ina ya ce tashin taimake ka? In ka ce a ma'anarsa akwai abin da Allah ya faɗa da nake ga ma'anarsa ya dace da ce tashin taimake ka yayi, sai mu ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al musinin. To kaga sai ka ce ma'anarsa, amma a wannan ibarar ko a larabcin tashi in taimake ka Allah bai faɗe shi ba. Ko da kuwa Hausa bai faɗi wannan ba, sai dai kawai mu ce muna da ayar da ke kama da wannan. To mu daina garajen ɗaukan karin magana mu ce an ce kaza. Haka wannan ɗabi'a sai mu ce ai manzon Allah ma ya ce kaza, wani abu al'ada ne, amma sai ce ai annabi ma an ce ya ce. Saboda me? An takura shi iya neman hanyar da zai tsira. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce ya halattar mana da waɗannan ababe. Duk abin da Allah ya halattar mana iya da fa'ida gare mu. Arama ka kawo ko da rabin aya da Allah ya kira jinsin su guda hudun ya raba su. A can mun ce uku, amma a cikin Qur'ani akwai inda Allah ya kira jinsin guda huɗu. Samaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Qul
قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Mun samu huɗu, saura huɗu.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Jazakumullahu khaira. A waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya kira mana guda takwas da ya ce thamaniyata azwaj. Ga sunan guda takwas kaman a ce jinsi ne. Minal ba'an ithnain wa minal ma'ad ithnain. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn aw masham alai arhamul unthayayn. Allah ya kira rago da tunkiya, ya kura akuya da kuma me da taure. A aya ta baya wa minal ibil ithnain, raƙumi namiji da mace, wa minal baqari ithnain, saniya namiji da kuma me mace. Waɗannan su ne bahimatul an'am da Allah ya halattar mana. So duk naman da kake son ci a duniya ka ci waɗannan a cikin manyan dabbobi masu kafa huɗu. Ba mu yi magana akan masu kafa biyu ba, irin kaji da baru da makamantansu, akwai munasaba gaba mai insha Allah ta'ala. So da haka Allah ya ce ya halattar mana wannan bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, amma ya ce illa ma yutla alaikum, banda abin da ake karantawa a kanku shine hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir. Allah ya halattar mana da mushe, in su suka mutu to haramun ne a ci su, shine illa ma yutla alaikum. Za mu tsaya a tsakiyar ayar, gobe sai mu waiwaye ta insha Allah, sai mu shiga aya ta gaba. Lokaci yayi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa
Cross ocean and